Juyin mulki ba shi da wajen zama a yankin Afirka ta Yamma. Matsayar shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar ECOWAS kenan, inda suka amince da haɗa kai domin daƙile yaɗuwar juyin mulkin soji, ta'addanci da sauran matsalolin tsaro a yankin. A yayin zaman taro na 68 na shugabannin ECOWAS ne aka cimma wannan matsaya a ranar Lahadi a Abuja, bisa la'akari da yawaitar juyin mulki a ƙasashen na Sahel. Shugabannin sun duba rahoton shekarar 2025 tare da tantance halin tsaro da dimokuraɗiyya a yankin. Taron ya samu halartar shugabannin ƙasashe, mataimakan shugabanni da ministoci daga dukkan ƙasashe da ke a matsayin mambobin ƙungiyar. ECOWAS ta yaba da yadda aka gudanar da zaɓe a Cote d'Ivoire da tsarin da ake bi a shirye-shiryen zaɓen ƙasar Benin. Ƙungiyar dai ta yi Allah wadai da koma bayan dimokuraɗiyya, ta soki juyin mulki a Gini Bissau da yunƙurin juyin mulki a Jamhuriyar Benin, tare da yabawa saurin shiga tsakani da rundunar ECOWAS da goyon bayan sojin Benin, Najeriya da Cote d'Ivoire, Ghana da Sierra Leone. A jawabin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta, ya ce juyin mulki na haddasa yaɗuwar makamai, kuma hakan na barazana ga yankin, yana mai jaddada buƙatar haɗin kai domin daƙile wannan matsalar. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.